Assalamu alaikum, suna na Honorable Shehu Wadaji kan amanar jama'ar, Special Advisor na mai girma gwamnan jihar Bauchi akan aika harkokin hajji.
To ga shi mahajjata sun zo, mahajjatan jirgi na nawa ka karɓa yanzu?
Yau muna mahajjata jirgi na huɗu kenan yanzu, su ne muke karɓar su wanda sun zauna daga sun zama su na Madina, yanzu Allah shi mana da su Maka. Wasu su wajen guda 10, kuma muna karɓa da yanzu mun karɓa wajen guda shida, muna kan karɓa har yanzu. Alhamdulillah, kuma ana isowa cikin lafiya da ƙoshin lafiya.
To kawo yanzu ko wani tuntuɓe da kuka samu ko rashin lafiya ko wani abu?
Gaskiya tun da muka fara aikin nan, cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, aikin yana tafiya daidai, sai ɗan larurori rashin lafiya ƙanana ƙanana ne, ko ba matsala ba ne. Akwai dai mahajjacin mu ɗaya da yanzu an kai shi asibiti yana zaune, amma yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin hankalinsa, yana cikin hayyacinsa. Sun ce da ya zauna saboda stress ne a jikinsa, ba wani ciwo ne mai abin nan ba. Ko ɗazu mun je mun gaishe, ba wani matsala irin wannan. Duk mahajjacin mu suna cikin ƙoshin lafiya, kuma harkar abinci, harkar masauki, babu matsala, alhamdulillah, kuma yana tafiya daidai.
To ganin cewar wayannan mahajjata sun sauka cikin harami, wani shiri da kuka yi musu ne wadda na zuwa gabatar da umara ko kuma ya baki?
Eh, dama tsarin da muke duka yanzu, kamar yadda kuka zo, duk mota da ta zo, hukuma ta ba mu dama mu shiga mu yi mutane bayani irin yadda ake na ba da wannan bel na hannu da na wuya da kuma nusuk, kamar yadda karata ji lokacin da na shiga ne bayani a mutane, duka ne kowa bayani. Harkar umara kuma dama mun yi hukunci kan cewa duka motocin da suka zo ba ma su a tafi daban-daban, ana haɗuwa ne kamar na baya, suna su a Larabawa suna ba da jagorori su tafi da mutane, saboda akwai mata wanda ba su da ƙarfi, akwai iyayenmu dattawa masu laruri, akwai kuma wasu wanda ko da sun zo gari kansu yana ɗan rikicewa lokaci ɗaya. To kuma aikin haji babu bako babu ɗan gari, duk da zuwa akwai sabon doka da aka samu. To gaskiya ana tafiya ne cikin group a je a aiki a dawo lafiya, saboda in group yana ba da muhimmanci dan wani zai taimake ni, amma kowa ya tafi, wanda ya tafi, wanda ya tafi, ana samun matsaloli gaskiya. Wannan dai a yanzu a ka'ida ne, ana bin kuma ka'idodin, ana haɗuwa gaba ɗaya a jiya saboda a samu sauƙin aiki, kuma mun jarraba, an yi, an gani, kuma ya taimaka mana.